Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne. Babi na 12. Sai wajen 11 ta kashe data, fuskar ta ɗauke da murmushi ta wuce ɗakin nasa. Ya kashe wuta already, da alama har ya ƙara bacci kenan. Bata damu ba saɓanin da can baya. Addu'a ta yi ta kwanta gefe ta juya masa, ta ajiye wayar bisa bedside drawer. Tana ta lissafin wanda suka gama ciniki akan gobe za su zo su karɓa. Wato ashe dama haka duniya ta ci gaba da ita, tana zaune bata sani ba. Kana daga kan gadonka kana ciniki, ba sai ka sha wata wahala ba. Gashi babu ruwanka da bashi, lallai dole ta zage damtse ta ci gaba da posting kuma ta damu professional content creators su mata running ad. Saboda gashi nan da nan ta samu masu siya. Idan har haka ne kuwa, kwanan nan za ta buɗe kitchen store cikin Yola Town wanda babu kamar sa. Wayyo Allah daɗi kashe ta. Haka dai sai ta imagination iri-iri har bacci yayi gaba da ita. Barista wanda bacci ya ƙaurace masa saboda tsananin ɓacin ran da yake ciki yana jin motsinta tun shigowar ta ɗakin, amma yayi kamar bacci yake. Sai da ya ji saukar numfashi alamun ta yi bacci, shine ya tashi ya zauna yana ƙura mata ido. Yasmin kyakkyawa ce, yana matuƙar ƙaunarta, yana bala'in kishinta, baya son wani ya raɓe ta. Da safe Aisha ta tashi cike da nishaɗi. Haka kurum ta tsinci kanta cikin wani farin cikin da ta rasa dalili. Sai hamdala take jerawa. Haka ta yi sallah ta karanta Ƙur'anin, bata koma bacci ba ta wuce ɗakin Adil don duba lafiyarsa tunda Abi baya gari. Ta samu guri ta samu ya tashi kuwa ya yi sallah. Yaron yana ƙoƙari da ibada ba laifi. Game yake da ta kalle sa ta ce Game yake ta kalle sa ta ce, "This early morning kuma, Adil?" "Morning, Ummu. Morning, how was your night?" "Alhamdulillah, amma I did not hear from Abi fa har yanzu." "Kar ka damu, na san anjima zai neme ka, kaji?" "Okay," ya amsa mata cikin sanyin murya. Saboda uban bai saba masa haka ba. Zama ta yi kusa da shi ta ce, "Ka tashi ka ajiye game ɗin nan, ka ɗauki Ƙur'an ka yi bitar karatunka da malam yake maka, kaji? Mu ji ko ka iya." "Umma, na iya fa." "Eh, na ji, ka ɗauka dai." Haka ya tashi ya ɗauko Ƙur'ani izu 5 ya fara karantawa. Daga izu 3 tana zaune tana sauraron sa har ya gama. Lokacin 6:30 ta ce masa ya tashi ya yi wanka don 7 ake kai shi school. Ya shiga toilet kenan ta wuce falo, mai aikin su na kicin, ta leƙa suka gaisa, sannan ta koma ɗakinta ta kwanta. Nan da nan kuwa sai bacci. Ƙarfe 10 daidai ta iso ofis, suka gaisa da su James da sauran 'yan ofis ɗin kafin kowa ya kama sabgarsa, suna 'yan hira sama-sama. Yau gaba ɗaya bata haɗu da Dr. Din ba. Ta damu kuma tana kunyar kiran wayarsa ta ji ko lafiya. Har lokacin sallah ta tashi ta tafi, ta je wajen Quentin, nan ma bata ji ɗuriyarsa ba. Haka ta kasance cikin zulumi har lokacin komawar ta gida ya ta musu sallama ta tafi. Kai tsaye salon ta wuce aka mata gyaran kai, sannan ta wuce gida bayan ta biya masu siyayya. Bayan sallar magariba tana falo, Adin na gefe suna kallon wani American movie. Phone nata yayi ringing. Tana duba Dr. Din ne. Take murmushi ya bayyana a fuskar ta. "Hello yayana," ta faɗa lokacin da take gyara kwanciya bisa sofa. "Haba ƙanwar yaya, ko nema na ba za ki yi ba?" "Sorry yaya, wallahi kana raina." Daga haka ta tashi ta shiga bedroom. Hankalin Adil kuwa yana kan TV, bai san ma tana yi ba. Kwanciya ta yi bisa gado tana lumshe ido. "Ina wuni yaya?" "Lafiya alhamdulillah, ya kike, ya gida?" "Lafiya alhamdulillah, where are you been? Where have you been?" Ai baki damu da ɗan uwanki ba tunda an kasa nema na. "Sorry rabin jiki. Wallahi ba haka ba ne, kana raina. Kawai na kasa kira ne saboda kar na takura maka." Ai na tabbata da ni ne sai na shiga damuwa har na kasa jurewa sai na kira na ji dalili. Sorry yaya, ba zan ƙara ba to. Shikenan ya wuce, ya yau ɗin, ya office?" "Alhamdulillah, ina ka je yau?" Pretty ce ta kawo ni surprise visit, I'm telling you. Da safe kawai ta kira ni wai ga ta a airport, shine na je na ɗauko ta." "Ikon Allah. Kasa haƙuri ta yi ta biyo ka?" Mata da mijinta?" Na ji, ba sai an gaya min magana ba. Sorry, yanzu tana ina?" "Tana ɗaki tana wanka, shine na kira na ce kar ki ji shiru." Shiru Aisha ta yi, haka kurum ta ji zuciyarta babu daɗi. "Hello matar yaya. Shine kika yi shiru kuma?" "To ni me zan ce maka, Allah ya ba da sa'a." "Sa'an me kuma? Sai da safe, a sha soyayyar lafiya." Aishu ya ce, "Good night." "Ok, Allah ya tashe mu lafiya." Daga haka ya kashe wayar. Aisha ta ƙura screen ɗin ido tana jin wani ɓacin rai na taso mata. Limshe ido ta yi tana ƙoƙarin danne ɓacin ran nata. A wannan daren haka ta kasance cikin rashin walwala har gari ya waye. Ta wuce ofis, kasancewa Friday ne ba kowa yake fitowa aiki ba. Dama wasu ba sa zuwa Friday saboda short day ne, ciki kuwa har da Dr. Din. Aisha tana jin Aishu tana jin zuciyarta na mata nauyi, wato yana can tare da matarsa ya manta da ita. Wata zuciyar ta ce mata dama ke wace ce da zaki haɗa kanki da matarsa? Haka dai ta kasance cikin rashin walwala har lokacin sallah yayi, daga masallaci ta wuce gida. So take su fita outing da Adil ko za ta rage wa kanta damuwa. Gashi Abi ko waya babu, ita ma bata neme sa ba. Kuma bai taɓa yin haka ba, duk iya tafiye-tafiyen da yake suna yawan waya sosai, amma wannan karon shiru kake ji, maybe gobe zai dawo. Waterfall na can a Sokoro suka tafi. Adil ya shiga ruwa. Iya son ransa, ita kuwa tana masa bidiyo da hotuna. Bayan ya fito suka siyi snack da ice cream suka zauna suna ci. Suka yi 'yar hira har magariba ta gabato kafin suka wuce gidan wani abokin Abi. Matar gidan Suwaiba sun shaƙu sosai da Aishu. Sun yi sallah aka gabatar musu da abinci. Adil ya ce a ƙoshe yake. Aishu ta ce ta zuba kaɗan, ganin tuwon semo da karkashi ya sa ta zauna ta ci. Suka yi hira har isha'i. Ta yi sallah suka yi sallah sannan ta rako su bakin gate suka shiga mota sai gida. Bayan ta gama duk shirin baccinta ta buɗe WhatsApp, amma babu message ko ɗaya daga gun Dr. Jin. Lallai namiji ɗan duniya ce. Wato rainin wayo zai mata, ya maida ita mai bashi nishaɗi idan matarsa bata kusa da shi. Daga zuwanta ya manta da wata Aishu. Duk irin daɗin bakin da yake mata ashe ƙarya ne. Nan zuciyarta ya nuna mata kuskurenta na biye masa da take yi, don har wata zuciyar ta fara gwada mata cewa ta rabu da Abi ta auri Dr. Din. Sai yanzu ta gane hakan tabbas kuskure ne. Shin hakan za ta ƙare rayuwarta cikin takaici? Hawaye ne ya fito mata, rabon da ta tsinci kanta cikin wannan baƙin cikin tun lokacin da ta haɗu da Dr. Din. Lallai ta tabbata ta yi nisa da bashi matsayi a cikin zuciyarta ba tare da ta sani ba. Gashi yanzu tana bala'in kewarsa wanda ya jefa ta cikin ƙunci da baƙin ciki. Wannan ƙaddarar rayuwa, Allah ya bata ikon cinye jarabawar. Kuka sosai tayi tana jin raɗaɗi cikin zuciyarta. Ta ƙura chat nata ido, kamar a mafarki kuwa sai ga message nata ya turo. Bata yi saurin buɗewa ba don wata zuciyar ta hana ta buɗewa, amma kash, ta kasa jurewa hakan nan ta buɗe. Ya rubuta mata kamar haka: "Ƙanwar yaya, da fatan kina lafiya. Sorry, wallahi yau ban zauna ba ne shi yasa you did not hear from me. Mun fita mun je asibiti a duba lafiyar mu akan batun haihuwa wanda Pretty ta dame ni dole da sai mun je. Da muka dawo kuma na ɗan fita ita da ita, shi yasa ban zauna ba. Sai yanzu muka dawo, gobe za ta koma. Na yi matuƙar kewarki matar yaya." Murmushi ne ya subuce mata, "Allah sarki yayana, ashe dai baka manta da ni ba." Bata san lokacin da ta furta hakan ba take ji wani sanyi ya mamaye zuciyarta. Take ta ji wani sanyi ya mamaye zuciyarta. Tabbas Dr. Din ya zama wani ɓangare na zuciyarta. Dole ta ɗan ja masa aji, sai da ta bari yayi 10 minutes kafin ta rubuta "I'm fine, thanks." Baya online, da alama ya sauka kenan. Tsaki ta ja ta ijiye wayar tana gyara kwanciya. Dan fuskar ta ya faɗo mata, yana da kyau sosai. Allah ya bashi baiwar kyau ga murya. Tabbas Hajara ta yi dace da namiji ɗan aljanna. Ga kishin iyalansa, ga sanin ya kamata, ga iya tattali da nuna kulawa da soyayya. Tabbas Dr. Dini shine mutumin da ya dace da rayuwarta, amma ta yaya hakan zai kasance? Tambayar ya tsaya mata a rai. A halin gaskiya ta gaji da irin zaman da suke da Abi, kuma kunya ya hana ta fitowa ta tunkari iyayenta da wannan matsala. Shin waye za ta buɗe wa sirrin zuciyarta? Ko dai ta faɗa Dr. Din? Kai, ba za ta iya ba. Wannan babban sirri ne na rayuwar gidan aurenta. Ko da ta kira abokinsa ta faɗa masa, ko da ta kira Anty Maryam, kai ba daɗe ba su yi waya ba ma. Haka dai ta kwanta da tunani iri-iri a cikin zuciyarta. Wayarta ya fara ringing, tana ɗauka ta ga new number, ta ɗaga ta yi sallama, muryar namiji ne ya ratsa kunnenta. "Hello please, ina magana da Umma Adil?" "Eh, kana magana da Umma Adil. Waye ne please? Ya kike, ya iyali?" "Lafiya alhamdulillah, ya gida?" "Lafiya, Alhaji Badamasi ne mijin Fauzi." "Ayya Alhaji, barka dai. Kuna lafiya?" "Lafiya alhamdulillah. Ayya sorry, kin ga cikin dare ko? Dama ɗazu na shigo garin kuma layin ƙawarku baya shiga kuma bata gida." Cike da mamaki Aisha ta ce, "Dama baka san da zancen tafiyar nata ba ne? Wallahi ni bata sallame ni ba, na dawo kawai mai gadi ya ce ta yi tafiya tun shekaran jiya." "Ikon Allah, to ni dai ban san inda ta tafi ba don bata sallame ni ba. Kuma na kira bata ɗauka ba. Har na mata message a WhatsApp." To shikenan, nagode Umma Adil, mu kwana lafiya." Nan ya kashe wayar. Aisha tana mamaki, ta yaya matar aure za ta yi tafiya bata sallami mijinta ba? Ko dai yaji Fauzi ta yi, dama ta sha faɗa musu cewa ta gaji da auren nasu.
Mata kenan, kowa da tata matsalar gidan auren. Sai 'yan ƙalilan nan ke samun dace irin matar Dr. Din, su ne suke zuwa duniya a sa'a, sai dai kuma ita tata jarabawar rashin haihuwa. Duniya kenan, kowa da tashi matsalar. Alhaji Badamasi hamshakin mai kuɗi ne, don yana da gidajen haya a can Karu sun fi a ƙirga, ga kuma plaza na cikin gari wanda yake karɓar maƙudan kuɗaɗe. Amma sam baya son kashe wa iyalansa kuɗi, gashi bai cika zama ba, kullum cikin tafiya ƙasashen ƙetare yake da sunan business. Fauza haƙuri kawai take bashi don ma bata fara haihuwa ba ga Fauza haƙuri kawai take da shi don ma bata fara haihuwa ba. Ga mota mai uban tsada ya siya mata, amma baya taɓa bata kuɗin kashewa. Cefanen gida komai sai dai ya siyo da kansa ko ya tura yaransa su siyo, har sutura shi yake siyowa. Tis kuma Allah ya yi ta da son duniya, tana son ƙarya da rayuwar hutu. Gashi Allah ya bata mai kuɗin amma bata cin kuɗin, ga kuma rashin bata lokaci. Kullum baya gari kuma ba su tafiya tare. Ya hana ta aiki da business, sai zaman bin gidajen ƙawaye take. Tun bayan kammala karatunta wanda shi ya biya mata ta gama ta ajiye kwalin. Rayuwa kenan, ƙaddara, kowa da irin tasa. Ita kuma Fauzi tata ƙaddara kenan. Aisha ta gyara kwanciya ta koma tunanin rayuwarta na baya. Ta fara zuwa school cikin kwanciyar hankali, Abi shi ke bata transport saboda motarsa da ya bari a Abuja. Bayan hutunsa ya ƙare ya koma Abuja ya bar ta a Yola inda ta ci gaba da zuwa school. Yasmin ce ta dawo gidan suna zama tare, tana da komai ya wadata. Ya wadata ta da kayan abinci kafin ya tafi, ga kuma kuɗin da ya saka mata a account, sannan ya samu wani mai daidaita yake kai ta yana dawo da ita. Kullum karatu take cikin kwanciyar hankali har suka yi hutun semester. Abi ya biya mata kuɗin jirgi ta biyo sa Abuja ba don ranta ya so ba. Lokacin yana zama ne a gidan haya a nan Karatu. Bedroom ne komai a ciki, gidan sama ne block 3, suna ƙasa a block ɗin farko. Abokansa sun yi ta zuwa ganin amarya, sun yaba da ita. Idan gari ya waye za ta tashi ta yi shara, ta yi mopping, ta haɗa musu breakfast, ta yi wanka, ta jira fitowarsa. Bayan ya karya zai wuce office, baya dawowa sai 5. Za ta yi wanke-wanke ta sake gyara gidan kafin ta koma bacci. Weekend zai ɗauke ta ya zagaya gari da ita, su je shopping, su je ziyara gidan abokansa, har ta fara sabawa da wasu daga cikin matan abokan nasa da maƙota, har ta gama hutunta ta koma. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, babu wata soyayya tsakaninta da Abi sai girmamawa da zaman lafiya. Har suka yi shekara ɗaya da auren nasu, ciki kuma shiru, har 'yan uwansa suka fara tsegumi. Aisha dai bata shiga lamuran dangin nasu don ta lura akwai wanda ba sa ƙaunar ta sosai, har ita Anty Maryam ta fara nuna mata wasu halaye tun daga lokacin da Abi ya siya mata mota a dinga kai ta makaranta da shi. Daga nan ta fara ganin canji tattare da ita. Mahaifinsa kuwa ƙaunarta suke sosai, sosai tana mutunta su. Baba ke biya kuɗin makaranta, bai yadda ya sake wa Suleiman ɗawainiyar 'yar tasa ba, don haka Abi ke ƙara ganin girma da ƙimar su. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.